Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkanku da shigowa shafina na YouTube, sunana Aminu Sirajo. Idan a Facebook kake kallon wannan bidiyo, to ka daure kai mun follow. Idan kuma ka taɓa yi min follow, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min liking, sannan ka yi sharing ɗin bidiyon ga mutane domin su amfana. Yau kamar yadda na ce zan muku bayani, ko kuma zan muku bayani akan hanyar da ake bi wajen ainihin yi ma mutane migrating na Pi Network. Mutane da dama ba su fahimci ta yaya ake yin step step ɗin da ake bi wajen yin ma mutane migrating ba. Yauwa, da farko idan muka shiga cikin mainnet checklist namu, ga checklist nan gurin. Yauwa, da farko abin da za su ke fara duba, suna dubawa akan download Pi browser, ka yi shi completed? Eh, completed. Ka yi creating Pi Network? Eh, na yi creating Pi wallet kenan. Sai kuma confirm your Pi wallet, ka yi shi, ya yi completed. Sai commit to lockup. Shi wannan lockup ɗin ya zama wajibi sai ka yi shi a Pi Network. Ina fatan kun gane. Daga 2 weeks ne yanzu in dai aka yi ma migrating, ko da wannan abun haka yake, dole sai ya ɗau sati 2 kafin ka iya moving ɗin shi to available balance, wato yanda za ka saida shi da ma koma me za ka yi da abun ka dai, dole sai ya ɗau 2 weeks. Yasa lockup yake daga cikin checklist na Pi Network. Wannan kenan. Sai kuma inda aka ce secure your account. Account ɗinka idan ka yi phone number verification, to ba zai nuna ma secure your account ba in dai ka yi phone number verification. In ba kai ba, shine zai nuna ma ja alamun KYC ma ba zai yiwu ba, dole sai ka yi shi. Wannan za ka iya KYC, eh, za su iya ansa KYC, amma ba za su ma migrate ba sai ka yi wannan abun. Ko kai phone number verification ko kai Facebook verification, duk wanda kai guda ɗaya ya wadatar. Sai kuma sign acknowledgement. Shi wannan sign acknowledgement ɗin shine zai baka damar, ko in ce shine zai nuna muku yanda da shi za su yi aiki wajen tura maka token naka. Nan gurin za su yi amfani da wannan acknowledgement ɗin su tura ma token naka. Sai submit your KYC za ka yi. Wannan duk abubuwan da za ka yi ne kafin a yi ma migrating. Submit your wannan. Sai kuma result. Daga result to sai migrating. Shi migrating akwai abin da suke dubawa kafin su yi, shine zan nuna muku. Na farko, idan kai mining, mining ɗinka zai kasance a unverified balance. Wannan kenan. In ƙwaya 500 kai kake yi kullum sai sun aje ma, to nan gurin za su aje ma. Idan suna tarawa, suna tarawa, bayan suna tarawa, sannan kuma za su rinƙa sauko da shi transferable. Ma'ana idan aka riga aka yi verify nashi daga nan, daga nan za a yi verify nashi, sai a dawo da shi transferable kamar yadda kuke gani. Kuma transferable ɗin ba wai lokaci guda ake yin verify nashi ba a tura ma, ba lokaci guda za a tura ma ba. Suna tura shi da kaɗan da kaɗan da kaɗan da kaɗan, kun gane? Za su iya su aje ma uku yau, gobe biyu, nan kenan za su aje ma shi, ba wai lokaci guda suke tura shi ba. Ka lura da kyau, za ka ga kullum yana ƙaruwa, kullum yana ƙaruwa. To da sun gama tara ma, lokacin migrating yayi, za su yi migrate ɗin shi a nan. A nan za su turo ma shi nan gurin. Lokaci na yi za su tura ma shi nan. Sai ka je ka duba cikin wallet naka, da ka ga nan gurin lambobin sun canza, sun ƙaru, to an riga an tura ma. To shi yasa wannan abun ya kamata ku rinƙa duba shi sosai da sosai, don za su iya tura ma ba ma ka san an tura ma ba, saboda ba ganewa za ka yi ba. Wannan unverified coins ɗin da kai mining da ma wace duk ma ko bonus ne ka samu dai, nan gurin za su aje ma shi. Sai sun tantance shi. Idan sun tantance, za su maido ma shi transferable. Idan aka aje ma shi transferable, sun gama tara shi a gurin, idan lokacin da suka saita na yi ma mutane migrating yayi, in dai da kai a ciki, to za su tura ma shi nan. Wannan kenan. Shine na ce bara in zo ma mutane bayani saboda ba kowa ya fahimci me balance dashboard yake nufi. Wannan shine sunan account ɗina na Facebook. Ga mai buƙata zai iya zuwa zai searching sai ya join saboda samun rubuce-rubuce na da kuma update a can. Wannan kenan. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.